بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض
Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wata wasiyar da ita wannan mata ta riga ta yi, ko kuma wani bashi wanda ke da kai akan ta kenan, bayan an riga duka an biya su kuma an yi da wasiya. To nan abin da ya shafi mutuwar mata ne, sai a dawo wajen mutuwar maza. Idan miji ya mutu ya bar matar shi, to wala hunna rubu mimma taraktum, su ma matan suna da kashi ɗaya cikin huɗu na daga abin da mijinsu ya mutu ya bari. Kenan ko mace guda, ko mace biyu, ko mace uku, ko mace uku, kashi ɗaya cikin huɗu ne za a ba su in ya har ya kasance shi mijin na bai da ɗa ko guda kwata-kwata, ko da su ko ba su. Kenan su matan nashi guda uku ba su da ɗa ko guda da shi, sannan kuma bai da ɗa da wata mace da ta saka kuma ta mutu. Amma bakin da aka samu ya kasance yana da wani ɗa daban, to wannan hukuncin zai canza. To fa in kana lakum waladun, in ya kasance kuna da ɗa, kenan wannan mata da ka mutu ka bari, in kana da ɗa da wata wadda ba ita ba, falahunna thumun, to a nan kashi ɗaya cikin takwas za a ba wannan macen. Mimma taraktum, cikin abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, kuma wannan za a hidda shi ne bayan an hitar da dukkan wata wasiya wadda kuka yi ko kuma wani bashi wanda ke akan. Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ga mutumin da bai da sama, bai da ƙasa, bai da uwaye, bai da ‘ya'ya, bai da kakanni, bai da jikoki. Shi kuma ya ne hukuncin sheki? Irin wannan mutumin shi ne ake ce ma kalala. Shi yasa Allah ya ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan, in ya kasance an samu wani namiji ko kuma wata mace wadda ita kalala ce, kenan gadon kalala ne ake mata. Walahu akhun aw ukhtun, ta kasance tana da, ko kuma ya kasance yana da dan uwa ko ƴan uwa. A nan ana nihin ƴan uwa li ummai, wanda suke uwa guda. Kenan ya mutu baya da uwaye, baya da kakanni, ya mutu baya da kuma ɗiya, bai da jikoki, amma yana da ƴan uwa waɗanda suke uwa guda da su. To wannan ƴan uwan waɗanda suke uwa guda da su, fa likulli wahidin minhum sudus, kowanne daga cikin su za a bashi kashi ɗaya cikin shidda. Kenan in ya mutu ya bar ɗan uwa guda ɗaya tak wanda suke uwa guda, shi kadai ne zai iya gada shi. To wannan ɗan uwan wanda ake uwa guda da shi, kaga ya faɗo cikin gado yanzu, ya samu dama. To wannan damar da ya samu ita ce a bashi kashi ɗaya cikin uku. In ƴan uwa ce, ita ma a bata kashi ɗaya cikin shidda nake son ce, shi ma kashi ɗaya cikin shidda ne. To yanzu idan ya kasance ƴan uwan nashi waɗanda suke uwa ɗaya sun kai mutum biyu zuwa sama, fa in kanu akthara min dhalika, in sun kasance fiye da haka, fa hum shuraka'u fi thuluth, to za su yin tarayya a cikin sulusi, kuma za su raba daidai wa daidai tsakanin su kenan. Shi ma wannan min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wata wasiya wadda aka riga aka gabatar da ita ko kuma aka hidda ta, aw dayn, ko kuma bashin da ke da kwai akan shi wannan mamaci, ghayra mudar, wanda ba cutarwa ba, mai cutarwa. Akwai wasiya mai cutarwa, an yi bayanin ta jiya. To akwai bashi shi ma mai cutarwa, shi kuma za mu ganin shi insha Allah. Yaushe ne bashi zai kasance mai cutarwa a ce a kai wanga bashi gaskiya mai cutarwa ne? Yaushe ne? To yau insha Allah za mu gane shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiyatan min Allah. Wannan huwa wasiya ce daga Allah, ku saurara da kyau. Ya ce wallahu alimun halim, Allah mai cikakken sani ne kuma mai juriya ne. Sai mu dawo yanzu mu ɗauki wannan aya daki daki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lakum, nan da suwa yake yana nihin mazaji na mata. Kenan mijin macen da ta mutu shi ne na ake. Nisfu ma taraka azwajukum, ay nisfu ma taraka azwajukum min al-mal.
Kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari na dukiya, da sharaɗi guda ɗaya tak. Yaushe ne idan mace ta mutu za a ba mijinta rabin dukiyar, sauran rabin sai a raba ma sauran 'yan uwanta? Yaushe ne? Sharaɗi guda ke da kwai: in lam yakul lahunna walad, in matan nan ta kasance ba ta da ɗa ko ɗaya, ba ta da ɗa da kai, ba ta da ɗa da wani, tana da ɗa ya mutu kafin ta mutu, duka wannan yana shiga. Almuhimmu dai ta mutu babu wani abu wanda ke motsi bisa kan bayan ƙasa mai sunan ɗanta, ko naka ko ba naka ba. To in har aka samu wannan hali, to a nan za a raba dukiyar ta gida biyu, a baka rabi. Mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar babanta, ta bar mahaifiyarta. Kaga nan ba ta da ko? To yanzu ita shi mijin za a bashi un demi, za a bashi. Shi babanta me za a bashi kenan? Me za a bashi? Asibi ne nan wurin, saboda babu ɗa, babu ɗa, ba ta bar ɗa ko guda ba. Mahaifiyarta ita kuma me za a bata? Kashi ɗaya cikin uku. Sai ka ɗauki un demi ka haɗa shi da un tiers, in ka haɗa su su baka 2 fois 3 6. Raba gadon za a yi gida shidda. In aka raba shi gida shidda, un demi ɗin gida shidda shine uku. Kenan mijin nata za a bashi kashi uku. Uwa za a bata kashi guda, sauran kuma a ba miji, baban nata. Shikenan, an gama rabon gado. An gane? To kenan mun gama da wannan. Mace ta mutu ta bar mashi ba ta ɗa ko guda, kenan nan dole za a ba shi rabin dukiya shi miji. To sai mu zo wajen ɗan shi, wani irin ɗa ake nihi nan wurin wanda babu shi? Nan da aka ce in ba ta da ɗa, ana nihin ko ɗa namiji ko ɗiya mace. Kaka ce a ai nan ba a ce in bar ɗa namiji ko ɗiya mace ba. Wannan ai tambaya ce, to wai ɗan nan ɗa namiji ko ɗiya mace ake ni? A'a, ɗa namiji ko ɗiya mace, ko ɗai ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shidda, shi ne kawai ake ni nan. قوله تعالى إن لم يكن لهن ولد مفهوم إن كان لها ولد فلا يرث النصف. Da Allah ya ce in lam yakun lahunna walad, in dai har ba ta da ɗa, shine sharadin da zai sa ba za ka gadan rabi ba. To in tana da ɗan fa, kenan wannan hukuncin ya tashi a kanka. Kenan zai kasancewa yana da wani kaso wanda kuma Allah zai gayi nan gaba. To sai ce fa in kana lahunna walad, in Allah in wannan mata ta kasance tana da ɗa, falakumur rubu'u, to zai kasance an ba ku kashi ɗaya cikin huɗu, ‘yan kar za ka koma gare shi. In har tana da ɗa, ko da jariri ne ta mutu ta bari, wannan jaririn shi zai hana ka ka ɗauki rabin dukiyarta, za ka ɗauka kashi ɗaya cikin huɗu na dukiyarta. Ɗan nan ko namiji ko mace shi ma. Kenan fa in kana li azwajikum waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna ba'da wafatihinna. Kenan idan matayenku suna da ɗiya da ku, to abin da za ku ɗauka shine kashi ɗaya cikin huɗu bayan sun rasu. Kenan nan ana nihin in tana da ɗa da ake nihin nan, wannan ɗan yana iya kasance ɗanta ne ko kuma ɗanka ne ko kuma ya kasance ɗan wani wanda ba kai ba. Kenan ko da wani gida take da ɗa, ta aure wani mutum tana da ɗa da shi, suka rabu, ta zo ta aure ka, ba ta haihu da kai ba, ta mutu. To ba ka ce to ainihin wurin Allah ya ce illa mai kulla wannan walad, ba ta da ɗa. Wancan ɗan na wancan gidan ana kilga da shi, ana kilga da shi. Shi yanzu shi zai zauwa cikin gidan ya tsaye ya ce to ni ne da ɗanta, a bani abin da za a bani. Shi kuma da ya zo to sai a ce to kai ba za ka ɗauka rabin dukiya ba, za ka ɗauka kashi ɗaya cikin huɗu, ‘yan kara za ka ɗauka. Kenan wannan yana nuna cewa gadon da namiji yake yi ma matar shi kashi biyu ne. Akwai lokacin da miji yake ɗaukar un demi, shine annisfa, rabi. Akwai lokacin da yake ɗaukar arrobo, ‘yan kara, kashi ɗaya cikin huɗu. Yaushe ne yake cancantuwa a bashi kashi ɗaya cikin rabi, a bashi rabi? Sharɗi guda da ke da kwai, in macen ba ta da ko guda.
Yaushe ne ake ba shi ‘yan ka? In ya kasance wannan macen tana da ɗa ko ɗiya. Magana ta ƙare. Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. To sai aka dawo su ma wajen mata, sai aka ce wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. To ita kuma mace in ya kasance ba ka da ɗa da ita, kun ba ka da ɗa wani wuri, shi mijin bai taɓa haihuwa ba, ko da ita ko da wata mace. To ita kuma shi kuma wannan wani kaso za a bata? Za a bata ‘yan ka kashi ɗaya cikin huɗu. Amma bakin da ana cikin rabon gadon wani ya zo daga wani gari ya ce ai ni ɗan shi ne, kuma na ji an ce babana ya mutu, shi yasa na zo. Ab kai ɗan shi ne. To yanzu a tabbatar da cewa lalle ɗan shi ne ko ba ɗan shi ba ne. Ka sa akwai wanda da ma an kalle shi an san baban shi ne. Ana kallon shi da irin kunnuwan shi da hancin shi da komi. Kaga wa zai ce ba ɗan shi ba ne ba. Sai dai an garrama aka tashi. To yanzu ko da zai zawa sai a ce to ke wance yan kar ɗin da za a baki kashi ɗaya cikin huɗu ya tashi ya koma kashi ɗaya cikin takwas. Kenan nan ɗan ko nata ne ko ba nata ba. To saboda haka kenan su za a ba su kashi ɗaya cikin huɗu cikin abin da ku kuka mutu kuka bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ɗa. Fa in kana lakum waladun, in ya kasance kuna da ɗa ka fa lahunna thumnu mimma taraktum. Su matan za a ba su kashi ɗaya cikin takwas cikin abin da kuka bari. Kenan nan ana nahin matan duka baki ɗaya. Kakka yi tsammanin cewa in mutum na da mata huɗu kowace ɗan wuciyam za a bata, kowace ɗan wuciyam, ɗan wuciyam ɗaya cikin takwas. Matan duka baki ɗaya ne za a haɗe su a ba su wanga kasa. Kun gane? Kenan idan ya kasance kasan matan jika 100 ne aka hidda, to in su biyu ne za su raba tsakaninsu jika 50-50. Kun gane? In su huɗu ne kuma za su koma jika 25, 25, 25 kowace. Kenan ba kowace take da ‘yan wucin ba ta ce a ai Allah ce ai ko kashi ɗaya cikin takwas sai ce a ba mata. Sai a ce mata eh mata ya ce a ba da a ba ko to ku duka ai kuma ku duka mata ne to ku ne ke da wannan kasa. Shi kenan magana ta kai. Kenan wannan ke nuna mu cewa ita mace tana da hali biyu wajen gado. Hali na farko shine a bata kashi ɗaya cikin huɗu idan har ya kasance mijinta bai da ɗa ko guda duniya. Hali na biyu shine ya kasance a bata kashi ɗaya cikin takwas idan ya kasance mijin nata yana da ɗa guda duniya ko zuwa sama, daga ɗaya zuwa sama, ɗan nan ko mace ko namiji. To saboda haka Imam al-Qurtubi da ya zo nan sai ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum, sai ya ce nan al-khitabu lirrijal, nan magana da ake yi ana magana ce ga maza, shine aka ce wala kum. Ya ce wal waladu huna banu sul wa banu banihim wa in safar. Sannan ɗanan da ake magana ya ce ana nihin ɗan mutum na tsatsan shi wanda ya haihe shi, ɗanka wanda ka haifa, ko kuma jikan ɗanka wanda ka haifa, ko jikan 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 ɗanka wanda ka haifa. Kenan a iya zawa a ce to ya rasu amma ɗan shi ya rasu, kenan bai da ɗa duniya ko? Sai a ce a'a ɗan shi ya bar ɗa duniya ko ya bar ɗaya duniya, to wannan ɗan shi zai dawowa matsayin baban shi. Shi kenan. Kenan jika matsayin ɗa yake, jikan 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 jika matsayin baban shi yake. Kun gane? Kenan in ba baban shi nan shi yana tsaya matsayin baban shi, abinda za a ba baban shi shine za a ba shi. Kenan mutum ne ya mutu misali ya bar mahaifiyar shi, ya bar jikan shi na ɗa, ya bar baban shi. Wannan jikan na ɗa shi zai hana baban shi ya yi asirci. Kenan ko da za a zawa wannan ɗan, wannan jikan nan zai hana wannan mahaifiyar kakan nan tashi, ita ce mahaifiyar baban shi ko? Zai hana ta ɗauki sulusi, sai ta koma ta ɗauki yan siziyan kashi ɗaya cikin shida. Kakan shi kenan baban baban shi, shi ma sai ya ɗauki yan siziyan kashi ɗaya cikin shida. Shi kuma sai ya jira in suka ɗauka sai ya ɗauki abin da ya saura.
Un sixième, un sixième, dénominateur commun ne ke gare su. Kenan za a raba gida shidda. In aka raba gida shidda, kowane sai a bashi guda guda, sai a raga huɗu, sai a ce to shi kan shi ya zo ya amsa, matsayin baban shi yake. Kun gani, bayan da ya kere kakan shi, ya kere mahaifiyar baban shi kuma. Kenan nan ƙarin bayanin da muka samu, ko da jika shi ma aka same shi, in dai na ɗa ne ba na ɗiya ba, to matsayin baban shi yake. To shine sai ce zukuranan wa inasan, jikokin nan ko maza ko mata, komin yawan su kuma komin kankantar su. Ƙarshe sai ce wa ajma'a ulama'u, malamai sun yi ijma'i, sun yi kai guda, ala anna lizawji an-nisfa ma'a adamil waladi, cewa shi miji ana ba shi rabin dukiya idan har ya kasance babu ɗa, aw waladil waladi, ko kuma babu jika, kenan ɗan ɗa. Walahu ma'a wujudihi ar-rubu', kenan kuma shi miji ana ba shi rubu'i, kashi ɗaya cikin huɗu na dukiya idan ya kasance akwai ɗa ko kuma akwai jika. Ita ma mata, wa tarisu min zawjiha ar-rubu' ma'a faqdil waladi wa thumni ma'a wujudi. Ita ma mata in babu ɗa ga mijinta za ta gadan rubu'i, kashi ɗaya cikin huɗu. In ka akwai ɗa ko akwai jika, to za ta gadan sumuni, kashi ɗaya cikin takwas. Sannan kuma malaman duniya baki ɗaya na musulunci sun yi ijma'i akan cewa ita mace guda ko biyu ko uku ko huɗu suna tarayya ne a cikin kasan da aka ba da. Wancan 'yan quart ɗin ko 'yan huitième ɗin suna tarayya akan wannan. Ba wani malamin duniya wanda ya yi saɓani akan haka, in dai musulmi ne. Ba wanda ya ce a'a, nan Allah yana nufin kowace a bata un quart, un quart, un quart, un quart. Ya sun kwashe dukiyar kenan. To kaga dalilin da yasa mata suke kishi. Ita mace aka mata kishi, abubuwa guda ne, abubuwa da ne aka hana ta. Daga cikin sako in ka mutu, da miliyan 100 za a bata, sai su koma miliyan 50 50 da su biyu. In su uku ne kuma ya ƙara rage, in su biyu ne ya ƙara rage. Wata tana da sa haka nan. Yanzu shi kenan ya zo ya ƙaro mu wata. In jika 100 ce za ta samu, yanzu ta koma 50 50. In su uku ne sai an datsa uku. Kaga ba daɗi kenan. To saboda haka kenan duka malaman duniya sun yi kai guda akan wannan. Kenan Allah bai bambanta tsakanin mata ba a nan ba. Ya ce in mace guda ce ke gare shi ga yadda ya kamata a yi. In ta hi guda ga yadda kamata a yi. Allah bai ce haka nan. Kenan yanzu da wata mace ta tare ka ta ce kai, waya ne aka yi aka ce yanzu mu huɗu a ba mu kaso guda. Alhali ɗiya mata can wurin cewa aka yi wa in kanat wahidatan falahan nisfu. In ya bar ɗiya guda, to za a ba ta rabin dukiya. To sai aka ce kuma in sun kasance 'yan matan sun yi biyu, to za a haɗa musu kashi biyu cikin uku na dukiya. To ya aka yi munan wurin aka zo aka yi ba mu kashi guda? Sai a ce to saboda Allah bai ce a rarraba tsakanin ku, kun bai raba ba. Kaso guda ya ba ku. Bai yi wani ƙarin bayani ba. Kenan wannan ke nuna cewa kawai kaso guda za a ba ku. Shi kenan. To saboda haka Malam ya ce idan muka kallo a nan ayoyin guda biyu, za su fahimtar da mu abin da ake ce ma dalilai waɗanda suke sa a yi gado. Dalili na farko shine nikah, aure. Kenan aure ya sa ɗiyar wani ta gadi dukiyarka. Aure ne ya sa haka. Kaga dole mace ta girmama miji, miji dole ya girmama mace. Shi yasa ake cewa aure ba abun wasa ba ne ba. Tunda har ya kai za ta iya yin gadon ka kuma ka yi gadon ta, ba ƙaramin abu ne ba. To shi yasa ake son duk lokacin da mutum zai zawa auren ɗiyarka, ka kalli cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, mai addini ne ko ba mai addini ba ne. Saboda wata alaƙa ce za ta haɗa ku har bayan mutuwa. Har bayan mutuwa akwai alaƙa ta aure. Saboda mutumin da ka zo ka yi aure a gida, macen ta mutu, in aka zo rabon gado kuma sai an kira ka an ce ina mijinta yake. Ka zo kai ma ka zauna cikin mutane. Ga ka, ga babanta, ga mahaifiyarta, kuma in aka tashi rabawa sai ka haihi babanta samu. Diba babanta wanda ya haihe ta. A zo ku zamana wuri guda wajen rabon gado a ce ka kere shi. Da Allah, wace irin alaƙa ce wannan? Wace irin alaƙa ce wannan? Musamman ma idan ya kasance akwai ɗa tsakanin. Tunda diba gani yadda abin yake kasancewa. Misali mutum ya mutu, Ya bar ɗa guda namiji. Ga baban macen, ga mahaihiyar macen, ga shi shi. Kenan mutum huɗu ne za su gado. Bancin su babu wani wanda zai yi gado, duk alaƙar da yake da tsakanin shi da wannan macen babu wanda zai yi gado. Duk wannan taron biki da kake ganin mutane suna zawa na ƴan uwansu, danginsu, babu wanda ke da gado, wa'annan guda hudun su ne suke da gado. Idan aka zo yadda za a raba, shi mijin tunda akwai ɗa za a ba shi ƴan ka. Shi ɗa kallon su yake sai an ƙare kwasa. Bai ce ma kowa komi. Uwa za a ba ta un sixième. Uba shi ma na wurin tunda akwai ɗa zai samu un sixième. Ga un sixième, ga un sixième, dénominateur commun ne, to sai ka bar batunsu. Sai ka ɗauki 6 da 4, in ka haɗa su, dénominateur commun ɗinsu shine ka yi 2 fois 6 ko kuma ka yi 3 fois 4, 12 za ka samu. Idan za a raba ta gida 12. Yanzu sai a zo a ce to shi wannan mijin ba un quart ke gare shi ba. To sai a yi 12 divisé par 4, 12 a raba ta gida huɗu. Nawa za a samu? Uku za a samu ko? Sai a bashi uku. Shi kuma uba yana da un sixième. 12 divisé par 6, nawa za a samu? Biyu ko? Sai a ce tsoho ɗauki biyu. Ita uwa sai a yi 12 divisé par 6, sai a samu biyu. Sai a ce tsohuwa ke ma ɗauki biyu. Diba, abin da nake sanin ku gane, babanta kaso biyu ya ɗauka, shi kuma manyan nawa ya ɗauka? Uku ya ɗauka, ya hi babanta kenan. To shi yasa mace an aka ce in kina gidan mijinki, mijinki ya hi ƙarfin babanki a hukumci, kake mamaki. Har bayan kin mutu ma mijinki ya hi babanki. Bayan mace ma ta mutu, mijinta ya hi ƙarfin babanta. Suna gane haka nan? Kaga nan uku ke gare shi. Kenan in miliyan 12 ne, mijinta ya hi ƙarfin babanta. Tana gidan mijinta, in babanta ya kira ta ya ce, "Hito, zo ina neman ki." Mijinta ya ce, "Ke kake hita." Umarnin mijinta ya hi ƙarfin na babanta. Wannan ai kun san da haka nan ko? To ku diba bayan ta mutu ma, tana fa kabari wannan. Har an yi kwana 40 da mutuwa ta tana yiwa, ko an yi shekara guda. Amma a haka nan ɗin ya hi ƙarfin tsohon. Ka kenan shi in miliyan 12 ne ta bari, shi mijinta ya ɗauki uku, babanta ya ɗauki biyu, mahaifiyarta ta ɗauki biyu, ɗanta zai ɗauka sauran. Ka gani? To tsaya ka gani, akwai wata huska wadda za a yi a ce babanta ya hi ƙarfin mijinta. Bari mu sake dawowa, mu ɗauki wani misali. Ta mutu, ba ta da ɗa ko guda. Ta bar uwa, ta bar uba. In akwai uba, duk wani mai alaƙa da ita ja baya yake. To yanzu tun da aka yi haka nan, ba ta da ɗa ko guda, in aka zo wajen kasa, shi miji na wurin un demi ke gare shi, rabin dukiya ke gare shi. Ita uwa tana da kashi ɗai cikin shidda. Uba yana da saura. To yanzu sai ka zo ka diba, nawa za a raba dukiyar kenan? Gida shida za a raba ta. Miji aka ba shi rabi, nawa ne aka ba shi? Uku. Uwa aka ba ta kashi ɗai, sauran nawa kenan? Kenan ka ga ƙarfin babanta nan wurin ma. Ko tana da ɗa ko ba ta da ɗa, mijinta ya yi ƙarfin babanta bayan ta mutu ne nan wurin. To shi yasa mata, miji ba abun wasa ba ne. Wallahi ba abun wasa ba ne ba. Shi yasa ki riƙe abinki yadda ya kamata. Bayan mutuwa da ana raye, duka ya yi ƙarfin uwaye. Kaga nan ainihin uba ake zance ba ma uwa ba, mu ɗauko zancen uwa ba. Diba irin yadda suka gama da uwa. Da uban da mijin, shi ko mijin ya take uban duka. Ba na san in ce ya take shi, amma ya take shi. Dukkan misalin da za mu ba da daga nan wurin hammata shi, ba wani misalin da za mu ba da wanda za a ce ga inda uba ya wuce miji wajen samun kaso na gado. To saboda haka wannan yana nuna muhimmancin alaƙa ta aure, sannan kuma yana nuna mu irin muhimmancin miji ga ɗiya mace. Kenan kamar yadda malam ya riga ya gayyace a nan, Allah ya nuna mu alaƙoƙin da suke sa a yi gado. Alaƙa ta farko ita ce alaƙa ta nasaba, haihuwa. Alaƙa ta biyu ita ce ta auratayya. Alaƙa ta uku ita ce kuma abin da ya shahi walici na bauta. Ka ‘yanta mutum, da bawa ne ka ‘yanta shi, to zai yanzu kai ne waliyin shi, saboda haka kai za ka gane shi. To yanzu yaushe ne ake ba mace gado? Bakin da aka ɗaura aure tsakaninka da ita, ko ta tare gidanka ko ba ta tare ba, to tana da gado. An ɗarma aure sallar Juma'a, kaga tsakanin lokacin kai macen, tsakanin lokacin ɗaurin auren da kai macen ai yana da tsawo ko? Wasu ma ba su ma kai ta Juma'a, sai suke kai ta Asabar ko? To ango yana iya mutuwa, Allah ya kiyaye. Duk da misali ne ko? To zai ango ya mutu, Allah sauke. Ya za ku ce ma ita wannan amarya? Kuma ita ai ba a kai ta ba ko? Jawara ce. Kai da ba ka ta saka ta gawa tunda ba sakin ta yi ba. Ko? To yanzu wancan ya ce jawara ce. Me ake yin da jawara to? Wanda aka taɓa yi ma arme ko? To, za mu gani yanzu in muka zo wajen gado sai mu yi verification. Ka san akwai abin da yara suke ce ma règle de trois, ban sani yanzu ko ana shi sai mu in kai calculin kana son ka gano ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Akwai wani abu da ake ba règle de trois ake ce shi, wani abu da ake yi. Shi dai yana taimakawa wajen verification ka gano ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Yanzu sai mu dawo wajen gado, sai mu gani shin zawara ce ko ba zawara ba ce. To ga gado sai aka ce in har aka ɗarma aure, da an ce an ɗarma aure tsakanin wane da wance, shi kenan kawai. In ya mutu sai an ba ta gado. Hadisi ne ke da kai, hadisin Alqama an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa annahu su'ila, lalle an tambayi Abdullahi bin Mas'ud an rajulin tazawwaja imra'atan, dangance da wani mutum wanda ya auri wata mace, walam yafrid laha sadaqan, shi wannan mutumin ma bai ma ga sadakin ba, ba su yi ittifaki akan sadakin da za a ba da ba. Kenan ajalan ne aka yi arma. Ya ka san wajen darma aure ana cewa lakadan ba ajalan ba ko? Shi lakadan in ka ba da kuɗi hannu, ajalan shi kuma ba ka da shi amma ka ba da. To bai riga aka kayyade sadaki ba. Walam yadkhul biha, sannan kuma bata tare ma gidan shi ba, bai shiga ɗakin ta ba kwata kwata, hatta ma ta hayar su. Kaga yanzu matsala biyu ce ya bar duniya da ita. Sadaki bai ba da ba kuma ba a ƙayyade sadaki ba, sannan kuma ya mutu. Ko da aka yi ma Abdullahi bin Mas'ud nan tambaya, fa qala, sai ya ce laha mislu sadaqi nisa'iha, tana da sadaki na irin mace kamata. Za a kallanta kawai a ce wannan ya kamata a ce sadakin ta kaza ne. Ka san mun babu wani bambanta da ake, duk da dai ana bambanta, ko ai gwalgwadon ƙarfin shi yake kaiwa, amma kai ka san wani gida ba ka taka kai masa jika 100 sadaki kun budurwa ce, kai kanka ka san da haka. Haka nan ne. Ko da ma za ka zauwa ka kalli gidan inda take ciki, ka ga babanta ba kan hoshi da wannan kuɗi. Kina ashe kowace mace akwai irin kuɗin da ake kawo wajen su. Wannan ko mu so ko kan mu so haka nan. Kuma dan namiji ya san da wannan abu. Sai dai ce to da Allah dai a sauƙaƙa mishi, a ai to a sauƙaƙa maka dai, amma dai ka sani. To shine sai aka ce za a diba sadakin mace irin ta sai a ba da. Su can suna bambanta tsakanin mace wadda take mai ilimi da wadda ba ta da ilimi. Yarinya ce wadda ta gama jami'a misali, ta hardace Ƙur'ani, fara ce, doguwa ce, sannan kuma babanta sarki ne. Kai tsakanin da Allah ka kawo jaka 50 sadakin ta? Da an ce sai na kunciya ce kai wuce jaka 50, kai ka kawo? Ba ka yarda. To shine za a diba irin gwalgwadon irin ta nawa ne ya kamata a kai. Ta cancanci a kai mata jaka 500 ko sai miliyan 1 ko sai ma ya haka nan. Ya ce to sai a yi mata haka nan. Kenan La waks wala shatat, ba a tawewa, za a ba ta shi daidai wa daidai. Akwai ma'aunai wanda za a iya diba, ana iya diba ita ƙauna ta misali ko kuma magajiyarta nawa aka taɓa bada a gidansu, shine ma'aunin da ya sauƙi. Ya ka san uwaye lokaci suna amfani da wannan abu, amma su an gaya ba sa a ce hakan. Aka ce to ita wata jika 500 aka kawo mata, kai kuma 100 ce gare ka. Wannan magana mutane ba su jin daɗin ta. To shi kuma uban wani lokaci matsala ke faɗa ciki, in ya ce maka ƴar uwarta yana nihin ɗaya kishiya ma mata. An kawo mata jika 500, kai kuma ka zo ka kawo jika 100 ka yanzu ya za a yanzu? Duk lokacin da wata ta hauhaka sai ta samu abin gai a cikin gida. Shi yasa ake gwada haka nan. To shi ne sai aka ce a diba sadaki na irin da mai kamata sai a ba da. Sannan abu na biyu ya ce wa alaiha al'idda, sai ta yi idda. Duk da ɗaurin aure ne kawai aka yi, amma sai ta yi idda. Wata 4 da kwana 10 sai ta yi su. Yau ta samu abin gaban za, ba ta gado gaban za. Ai ko kuma ba za ku yarda da hakan. Kawai shi kenan a miƙa mata kuma banda gobe wani ya zo ya aure ta, akwai daɗi. To shi yasa idda da ake yin ta a yi wata 4 nan da kwana 10, saboda a cire duk wani tunani. Ka zo a ce mace mijinta ya rasu jiya, kawai banda gobe sai ta aure wani, ya za a ce to? Kaga abin baya da daɗi. To ita ma irin wannan macen wadda ba a riga aka tare da ita ba, sai ta yi idda. Sannan wala almirasu kuma tana da gado. Hukunci uku ya gai. Kawai ana nan faqama Ma'aqil bin Sinan al-Ashja'i, sai wani mutum ya miƙe tsaye, ana ce mishi Ma'aqil bin Sinan al-Ashja'i. Faqala, sai ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Birwa binti Washiq imra'atan minna misla ma qadaita. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci dangance da wata mata a cikin mu, cikin zuri'anmu, cikin kabilar mu wadda ake ce mata Birwa bintu Washiq, da irin wannan hukuncin wanda kai. Mai ruwaya sai ya ce fa fariha Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud sai ya farin ciki da jin wannan. Akwai daɗi a ce ka yanke hukunci kaga cewa an ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yanke hukunci irin wanga hukuncin naka. Shi malamin duniya babu abin da yake so kamar yayi magana a ce ta yi daidai da wani hadisi wanda Annabi ya ce kaza ce kaza ce kaza, ko da shi bai san shi ba. Akwai daɗi haka. Wannan hadisin rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahu Tirmidhi. Wannan hadisin akwai mas'ala uku cikin shi. Mas'ala ta farko, anna man mata anha zawjaha wa qad uqida alaiha ko kuma aqada alaiha fa alaiha al-idda. Duk macen da aka daura aurenta da wani ya mutu kahin ta tare gidan shi, dole sai ta yi idda wata 4 da kwana 10. Wannan yana shiga ƙarƙashin wada Allah subhanahu wa ta'ala, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. Mun ganta can baya. Kenan wannan aya bata bambanta tsakanin macen da take gidanka da wadda bata riga ta shigo ba, wadda an darma aure bata riga ta shigo ba. Na biyu, anna laha almiras min zawjiha alladhi aqada alaiha summa mata. Wannan mijin nata tana da gadon shi. Me yasa? Saboda ita matar shi ce. Sannan kuma shi gado yana tabbata ne da an ɗarma aure. Shi yasa ɗarma aure da ake zuwa a yi masallaci, mutane su bar ɗaukar shi abin wasa, a ta neman ka, kai kwancin ka, a ta nema, sai ka ji ana cewa ina wali, a ta nema. To ya za a yi in babu kai? So kake a ɗarma da wani, wani ya zo ya tsaya matsayinka? In wani ya zo ya tsaya matsayinka, sai in ka ba shi izini. Kenan idan ba ka nan, ba za a ɗarma auren nan ba. Ba ka gane cewa an maka adalci sai an ki ɗarma auren kayan sallar la'asar mijin ya mutu. Sai a ce yau ai da aka zo na ɗarma auren nan waliyin ta bai zo ba, sai aka ce bari a bari har bayan sallar la'asar, to mijin sai ya mutu. Ka mata asara. Koko muguwa asara ce kan mata, musamman ma in ya kasance mai kuɗi ne. Asara ta yi yawa. To shi yasa ake cewa ku zo a ɗarma.
Su kuma 'yan uwan shi sun ci riba. Ta za su yi alhamdulillah gwamma da aka yi. A ba ɗarma ba, eh ba ɗarma ba, to alhamdulillah shikenan. Wani da dala 100 ce zai samu, yanzu ta koma shakka. Shikenan. To shi yasa bakin da aka ce wane kai ne waliyi na ɗarma aure, zuwa a yi. Wannan ɗarma auren aka yi, kai ci gaba ne gare ka. Ita wadda kama walici ci gaba ne gare ta. Wannan auren yana canza mata suna. Wannan auren yana sa ta samu saƙoƙi wanda da ba ta da su, da sahe ba ta da su. Amma ko da za a yi sallar juma'a a koma gida, ta samu wasu haƙoƙi. To kai ka zo ka kwancin ka, baka zo aka yi. Wannan asara har ina kenan? Haka ta yi yawa. أن المرأة إذا مات زوجها ولم يفرض لها صداقا قبل الدخول فإنها تستحق الصداقة كاملا. Idan mace mijinta ya rasu kahin ya yanka mata sadaki, amma aka ɗarma aure kahin a yanka sadaki. An ɗarma aure amma ba a yanka sadaki gwargwadon nawa ne za a ba da ba. To dole a bata sadaki cikakke. To yanzu tunda muna magana bisa kan ma'aurata, akwai lokacin da saki ke shiga tsakanin ma'aurata ko? To yaushe ne macen da ka saka take gadon ka? Saki ya kasu kashi uku, ko kuma halin da mace take samun kanta idan aka sake ta hali uku ne. Na farko, akwai saki irin wanda raja'i ne, a iya dawowa. Kawai a ce mutum ya mata saki ɗaya ko ya mata saki biyu, kaga da a iya dawowa ai ko ba sai ta auri wani mutum can daban ba. Haka ne. To idan mace aka mata saki wanda a iya kome, to in mijinta ya rasu tana cikin idda, to tana gadon wannan mijin nata da ijma'in malamai baki ɗaya kaf. In kau ta hita daga idda, to ba ta da gadon shi. Ya saki matar shi yau ta tafi gida. Bayan wata guda ya kama hanya ya mai ya faɗa cikin wani rami ya mutu. Allah ya kiyaye. Ba wata guda ta yi ba, ta gama idda. A'a. To da ita za a haushiya da kuka, ya rasu, ya rasu. Kuma aka zo aka kare komi, ta zo a raba gado da ita. Saboda lokacin da ya mutu ɗin nan ba ta gama idda ba, tana da gadon shi. Kun gane? To sai hali na biyu, an yakuna talaq ba'inan, ya kasance sakin da aka mata babu komi, na uku ne aka mata. Kuma ya kasance mijin lokacin da ya mata wannan sakin yana cikin halin lahiya lau, bai da wata rashin lahiya, ba masassara ba ciwon kai, kawai ya sake ta. To in mijinta ya rasu ba za ta gadon shi ba kwata-kwata, kwata-kwata ba za ta gade shi ba, saboda wannan sakin ya yanke alaƙa tsakanin shi da ita. Tunda ba a mero ta a ce ai mata shi ce a mero ta, shikenan. To haka ba za a ba ta gado ba. To hali na uku shine ya kasance ya saki matar saki uku, saki na uku kenan wanda babu komai gare shi. To amma sai ya kasance ya sake ta yana cikin halin rashin lafiya. Rashin lafiya kuma cikin ta ya rasu. To yanzu idan haka ya kasance, to dan adalcin malamai sai suka ce to yanzu za a diba a gani shin a iya tuhumar shi da cewa dan saboda kar ta gade shi ne yayi haka nan? In ya kasance ana tuhumar shi, to dan malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce a nan ba za ta gadon shi ba. Wasu suka ce a'a, za ta gadon shi matuƙar tana cikin idda. Irin su Abu Hanifa. Saboda in kana neman mai kare haƙƙin mata cikin malaman fiqh, babu kamar Abu Hanifa. Babu kamar shi. Dukkan abin da ke maslaha na mace shi yake diba. Yanzu sai ce to yanzu abin da ke da ko za a diba, ta ƙare idda ko bata ƙare ba, ta ƙare ba ko? To ana iya ba ta gado. To saboda haka Imam Ahmad da sauransu sai suka ce a'a, su suna ganin cewa za ta gadon shi matuƙar bata aure wani mutum ba. Da ta auri wani mutum shikenan. To kaga a nan wurin wani ne ya ma macen?
Matuƙar tana cikin idda ko matuƙar bata auri wani ba? Matuƙar bata auri wani ba ya gyara ta. Amma kuma in kuka riwa magana tasu kuma tana haɗuwa wuri guda. Kenan yaushe ne za ta yi auren wani ba sai in ta gama idda ba? Kenan sun yi kai guda da su da Abu Hanifa wajen cewa shi tun da ya ce in tana cikin idda a iya bata, in ta hita daga cikin idda ba za a bata ba. To su suna nihin kenan ko da ta hita daga cikin idda sai an bata gado matuƙar ba ta yi wani aure ba. Yau tana iya shekara 2 ba ta yi wani auren ba. Shi kuma ya zo ya mutu cikin rashin lafiyar da ya sake ta a ciki. Saboda ala ayi halin ne wannan yana nuna irin girman alaƙa da ke da tsakanin miji da matar shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan, in ya kasance an samu wani mutum wanda ya kasance kalala ne. Kalala shine wanda bai da asali, bai da reshe, bai da uwaye da rai, kuma bai da ɗa da rai, kuma bai da jika. Kenan suwa za su yin gadon shi? Su ne 'yan gehe-gehe, 'yan uwa, hawashi, huka-hukai kenan. Su ne za su iya yi mishi gado a nan da sauran duka mutane wa'anda za a iya kasancewa, misali a ce kamar 'yan uwan baban shi wa'anda suke uwa ɗaya uba ɗaya da sauransu wa'annan da muka zana. To shine sai Allah ya ce walahu akhun aw ukhtun, sai ya kasance babu mai gadon shi sai wata ƴar uwar shi ko kuma wani ɗan uwan shi namiji. A nan ana nihin wa'anda suke uwa ɗai su ake nihi. To in aka samu mutum haka nan, aka sami yana da ɗan uwa wanda suke uwa ɗai, ko kuma yana da ƴan uwa wanda suke uwa ɗai, to fa likulli wahidin minhum sudus, kowane aka samu daga cikinsa za a ba su shi kashi ɗaya cikin uku. Ya mutu ya bar ƙanuwar shi wanda suke uwa ɗaya kawai, to kashi ɗaya cikin shida za a bata na dukiya. Ya mutu ya bar ƙanan shi wanda suke uwa ɗaya kawai, kashi ɗaya cikin shida za a ba shi. Kaga nan da mace da namiji iri guda suka ɗauka. Ina mai cewa ana tauye mace haƙƙinta? Diba nan cikin Qur'anin cewa aka yi fali kulli wahidin minhum sudus, ba ma yi nisa ba. Fa in kanu akthar min dalika, in suka yi mutum guda, kenan ya kasance yana da ƴan uwa guda biyu wanda suke uwa guda, to kenan nan wurin fahum shuraka'u fi sulus, za su yin haɗin gwiwa a cikin kashi ɗaya cikin uku. Kenan nan wannan yana nuna maka cewa gadon da ƴan uwa wanda ake uwa guda da su za su iya yi kala biyu ne, ko da su ɗauki kashi ɗaya cikin shida da sharaɗi kamar haka: ya kasance babu ɗa, ya kasance babu uba, ya kasance kuma shi shi kaɗai ne, to nan ne za a ba shi kashi ɗaya cikin shida. Yaushe ne ake ba su kashi ɗaya cikin uku? Shine ya kasance babu ɗa, ya kasance babu uba, ya kasance kuma sun kai biyu zuwa sama. To a nan za a haɗa su su kasance shuraka fi sulus, su yi tarayya a cikin kashi ɗaya cikin uku. Kuma in suka yi tarayya na a cikin kashi ɗaya cikin uku, kuma in suka tashi rabo tsakanin maza da mata daidai wa daidai za a raba. Ba ce a an ce da zakar, a ba nan ba ne ba. Kenan nan ba ta hawa. Mun gane. To amma mu ƙara diba wa'annan ƴan uwan, za mu ganin suna da wani hukunce-hukunce wanda sauran ƴan uwa ba su da shi, su ƴan uwa na wajen uwa. Hukunci na farko shine da namijinsu da macensu duka matsayi guda suke. Shine hukunci na farko. Haka kuma in suka tattaru, in suka kasance sun yi biyu, ko maza ko mata, duka hukunci guda ne. Kenan in namiji biyu ne, hukuncin shi guda da a ce mace guda biyu ce, hukuncin shi guda da a ce mace da namiji ne. Kenan babu bambanci tsakanin maza da mata tsakaninsu. Sannan kuma su suna rage ma uwarsu fawa. Kenan ko da uwarsu da ranta sai an ba su wannan. Kenan sun rage mata ƙarfi. Da ita sulusi za ta ɗauka, ƙarshe sai ya kasance su suke da sulusin, ita ta kasance tana da sulusi kashi ɗaya cikin shidda. Ko kuma ya kasance sun daidaita da ita in guda ne, ɗan uwa guda ne ga mahaihiyar shi, sai ya kasance an ba mahaihiyar shi kashi ɗai cikin shidda, shi ma an ba shi kashi ɗaya cikin shidda. To saboda haka wa'annan hukunce-hukuncen ba a samun su in ba wajen su ba. Sai aka ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudar. Kenan wanda ba mai cutarwa ba. Bayan wasiya da bashi wanda ba mai cutarwa ba.
Wasiya mai cutarwa shine mun gan shi jiya, ka ba da abin da ya karhin kashi 1 cikin 3 na dukiya ka miƙa ma wani. To bashi mai cutarwa shi kuma yake? Kamar ya za a ce ya bar musu bashi wanda zai cutar da su. In ma bashin cutar da su za a yi, to shari'a ta yarda da cewa to a jingine wannan bashi. To kamar wani irin bashi ne? Shi ne malamai suka ba da misali guda biyu. Yana cikin halin rashin lafiya sai ce kawai shi zai ɗauka bashin miliyan 10 don ya gyaran gidan shi wancan na gabas. Wannan gida za ka gyara. A ɗauko miliyan 10 a ba da. A sau ƙasa, rada aka sau ƙasa ran nan ya mutu. Miliyan 9 da jika 500 suka saura. Wannan bashi ne ko ba bashi ba ne ba? Me da mashi sauran kuɗin shi za a ce to kai amshi abin gadinka. Wannan bashi mu ba mu yarda da shi. Bai cikin abin nan ɗin da za mu baka. Kaga wannan bashin ya cutar. Ko kuma yana cikin halin rashin lahiya. Kawai sai ya ce to bashin da aka tambayowa ne ya dawo bisa kaina. Ni za na biyan miliyan 10 nan da aka tambayo shi, in Allah ya tara na insha Allah za na biyan ta. Kun baya da su. Bashi ne ko ba bashi ne ba? To amma akwai cutarwa cikin shi ko babu? Yana mutuwa sai a ce kai zo. Babanmu da ya ce ya ɗauki wannan bashi na miliyan 10 naka. Aya ta ce banda bashi mai cutarwa, saboda ka ba mu baka wannan kuɗi. Sai ka mutane wuri. Kaga bashi ne wanda ke mai cutarwa. Ya sa ka ɗauko aiki ka azaba mutane. A shaye dukiyarsa kawai a yadda har miliyan 10 a miƙa mu wani a ce ta biya bashi. To ku nawa aka raga muku? Allah ya ce wasiyatan min Allah. Wannan wasiya ce daga Allah, ku sani ku masu saurare. Wallahu alimun, Allah shi ne masani. Duk iri yadda kaga an yi, to ka san da cewa Allah masani ne, da sani yayi abu. Halimun, mai juriya ne. Alhalim yana ɗaya daga cikin sunayen Allah. Ku sani Ar-Rashid ba sunan Allah ne ba. Kaka ƙara ce wani Abdul Rashid. Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne ba. Cikin Qur'ani ba inda aka ce sunan Allah Abdul Rashid, akwai ɗaya daga cikin sunan Allah Ar-Rashid. Ka karanta sunayen Allah guda 99, babu Ar-Rashid ciki. Kenan ka ƙara ce wani Abdul Rashid. Da ka ga mutum Rashidu yake kawai ko Rashida, shi kenan. Kenan Ar-Rashid baya daga cikin sunayen Allah wanda za a ce masa Abdul kaza, Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Ali, Abdul kaza, Abdul kaza, shi Ar-Rashid baya daga cikin wannan. Malam, ko Abdul Rashid kake? Na ga ya kalle ne. To Rashid kawai ki. Daga yau Rashid kake wannan. Kawai wannan abu da na hidda shi. To saboda haka kenan ya ce halimun, mai juriya. Wace irin juriya ce ke ga Allah subhanahu wa ta'ala? Daga cikin juriya Allah yana ƙyale mutane. Mutum ka aikata laihi bisa kan bayan ƙasa ya ƙyale ka. Sai an kai wani lokaci a kama ka. Abin da kai ɗan adam baka iya haƙurin ka ga irin wannan abu. Yau minista in ya tashi ya ga wata magana wadda ba ta yi ma shugaban ƙasa daɗi ba, ƙarfe 8:30 za a gana an yi communication. An kore shi. Saboda taɓa mutuncin ƙasa ne da taɓa mutuncin gwamnati. Duk irin da ake da shi sai an kore shi. Kuma in ba a kore shi ba, za ka ji mutane suna cece kuce. Ya aka yi aka yi hakan ga? To Allah bai yin hakan. Za ka ganin mutum yana yin abin da ya ga dama bisa kan ƙasa Allah, bisa kan bayan ƙasa Allah ya ƙyale shi. Sai ya shekara 80 duniya sannan ya kama shi. Diba irin tsohon Firaministan Isra'ila, Ariel Sharon, yadda ɗora azabtar da Falasɗina, Allah ya ƙyale shi. Ƙarshe aka zo Yasir Arafat ya mutu, wasu na ganin cewa su suka ma yi amfazunan shi, 2004. Lokacin da ya rasu, Sharon cewa yi, wagga mutuwar tashi za ta ba da damar kawo zaman lahiya tsakanin su ma da Falasɗinawa. Kahin ya rasu da yini guda suka sanarwa cewa ya mutu. Cikin wannan shekara Allah ya kama shi kuma Sharon.
Ya kwanta bai da lafiya. Ina ga sai wajen 2017 ko kuma 2018 ha. Sai da ya koma skelet aka sa mashi wannan abun. Tun daga 2004 nan 17 ne ko 18 sannan ya mutu. 18 ne ko? Sai 2018 shekara nawa ya kwance. Allah na azabtar da shi. Wannan ya ishi mai hankali ya san da cewa taɓa rayukan mutane, musulminsu da kahiransu, ba ƙaramin abu ne ba. Bale musulmi. Kaga 2004 kenan aƙalla dai, in aka zo 2014 shekara 10, sai da shekara 14 bai san inda kan shi ke. Jikin shi ya mutu, amma ƙwaƙwalwar shi bata mutu ba. Shi ne ake cewa almautu dimaghi, wanda malamai suna saɓani bisa kan wannan. Da yawa daga cikin mutanen da kuke kaiwa makabarta kuna rihewa, a iya samun wani wanda ƙwaƙwalwar shi bata mutu ba. Tunda ba ta yaya ake yi ba likita a auna abin nan ɗin nashi ba. Ƙwaƙwalwa tana iya tsaya tsawon lokaci bata mutu ba, amma sauran jiki ya mutu. Shi ne Sharon ya yi. To shi ne malamai ma suke saɓani bisa kan cewa shin idan mutum ƙwaƙwalwar shi bata mutu ba, amma gangan jikin shi ta mutu, shin a iya ida shi? Suka ce a'a, ba a ida shi. A iya ida shi na a huta? Ba a ida shi. To shi shekara 14 yi bai ida ba, sannan ya mutu. To haka Allah yake da jumriya, amma in ya kama mutum yana mushi kamu akhza azizin muqtadir. Kamu ne na mabuwayi kuma mai iko. To, nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Ko tambayoyi?
Tambaya ta farko yake cewa malam, ina sallah ne sai na ji a cikin kunne na ana ce mani da ni da liman dukkan mu 'yan wuta ne.
Da shi da liman ɗin?
Ya zai
Shedan ne ke ce mishi haka. Shedan ne. Kamar da kai da liman da ke yan wuta ne. Kenan ka ba shi haushi da ka shigo kenan ko?
Na.
Inda ma gare ka kaɗai tsaya. Amma ya gama hada liman. Wannan ke nuna maka cewa ba maganin mala'ika ba ce.
Na.
Ai la darar wala dirar, ba cuta ba cutarwa.
Na.
Wala taziru waziratun wizra ukhra. In kai wani laifi ke gare ka, to me ai me ya kawo laifi liman cikin abu? Wannan kada ya isa ka gano cewa abin da ake gaya maka ƙarya ce, kuma shi ɗan nake gaya maka hakan. Lahimin liman ya ba Allah. To su ma ba a ce hada su ba. Tunda bai ce hada ba kenan su ya aljanna ne kenan ko? Kaga rashin adalcin shedan da ya ƙara bayyana. Rashin adalci ne wannan. Kenan su ya aljanna ne. To da wani dalili suka shiga aljanna? Ku kuma yan wata da wani dalili ku shiga wuta? Aha.
Na. Sai tambaya ta gaba ke cewa shin malam, ya halitta a dinga faɗin wani abu a cikin sallah idan liman ya kai ƙarshen suratul Watin da ƙarshen Amana Rasul da kuma farkon suratul A'ala, idan liman ya ce sabbi isma rabbikal a'la, to mutum ya akwai abin da mutum zai dinga faɗi?
A'a, babu abin da za ka faɗi. Duk lokacin da liman yake karatu ka saurare shi aka ce. Da kyau. Illa iyaka kawai wannan hadisin da ke cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda duk bai karanta fatihatul kitab ba. To shine sai malamai suka ce mutum na iya karanta fatihatul kitab, kamar yadda akwai wani hadisi shi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har kun kasa, sai kun kasa sauraron kadai, sai kun karanta wani abu, to kun karanta fatihatul kitab ita kadai. To ita ma yaushe ne ake karanta ta? Wuri biyu ne ake iya karanta ta. Lokacin da ya gama Fatiha shi liman, kahin ya ɗauki sura sai ka karanta ta cikin wannan ɗan shirin da yake. Wasu suka ce a kana iya yin ta cikin sakatatul imam. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim kuma sai ka ce arrahmanir rahim. Ha kare da kai. To amma babu wani abin da za ka karanta, abin da ake so gare ka saurari liman da kyau lokacin da yake karatun sallah. In ka kasa yin shirin, ka karanta Fatiha ita kaɗai ka tsaya haka.
Eh, tambaya ta gaba ke cewa malami, ina da 'yan adawa a cikin rayuwata, kuma ni ban san abin da na musu ba. To malam, ko ina da wani sako ne ga Allah?
Ka ci gaba ne shi yasa. In kaga cikin anguwar ku ba ka da ɗan adawa, to ka zama komi ba. In kaga cikin kasuwancin ku ba ka da ɗan adawa, ba ka zama komi ba. Malamai suka samu yan adawa, annaba suka samu yan adawa, balle kai da ke kasuwancin ka ko kuma kake wani abu. Annaba har ya rasu yana da yan adawa. Kuma duk yan adawa da zaka samu duniya ba su kai ga irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Abin da yake kawai shine ka dage masa kan neman tsaron Allah daga su, sharrin su. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora neman sharrin mai hasada idan ya hasada, to kenan kai ma ka nemi sharrin shi, ka nemi tsari daga sharrin shi. Amma ka sani, Hausa da suke cewa hasada ga mai rabo taki ce, haka ne. Ba a ci gaba babu yan adawa. Ba a samun nasara babu su. Alama kana ci gaba a ga ana adawa da kai. In baka ci gaba, kowa wawa ke kallon ka, ba mai son ya zama kamar kai, ba mai fatan ya zama kamar kai. To sannan kuma yana daga cikin abin da zai sa ya kasance ka karanta samun yan adawa a cikin duniya, yawan yin kyauta. Yin kyauta tana sa ka rage samun masu adawa a cikin duniya, sai wanda ke adawa da kai ta hasada. Saboda adawa kala-kala ce. Akwai adawa ta mulki, akwai adawa ta hasada, akwai adawa ta ka kasa mutum, akwai adawa ta ka tozarta ɗiyarsu. Kaga duka adawa ce wannan. Akwai adawa ta kasuwanci, ko kuma ta kana nema nima ina nema, ka samu ni ban samu ba. To dukkan wa'annan adawoyin suna da sauƙi. Wani mai hikima ke cewa kullul adawa ta qad turja mawaddatuha. Dukkan adawa da ka sani duniya ana iya samun wata rana ta wanki. Ai kana ganin yan siyasa ai ta zage zage, ai ta zage zage, amma da azo dai zam tur kuma sai a haɗe. Assalamu alaikum. Eh, muna goyon bayan ka, kaza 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 kaza. Ina can zage zagen da kuka ce. Kaga sun haɗu saboda intérêt ɗinsa ya zo wuri guda. Kai ma wancan ɗan adawan ku iya haɗuwa wuri ku yi wani abu tare da shi. To sai aka ce adawa guda ce ba ta iya haɗa kuri guda har abada. Adawa ta hasada. Illa adawa ta man adaka an hasadi. Sai adawa wanda yake maka ita saboda hasada kawai. Duk wani mai maka hasada ta gehe gehe, da ka ɗauki jikka 5 ka bashi, shikenan. Da ka ɗauki jikka 10 ka bashi, shikenan. Amma in hasada ka ce yake, to baya da za ka yi da shi. Shi wannan wani aiki ne daɗa shi ɗaya bashi, har ya mutu akan shi. To saboda haka akwai su, amma ka nemi tsari daga gare su, kuma kaka ɗora cika baki. Ba a cika baki a ɗora cewa ai mu mun yi ƙarfin su, ai mu kaza kaza kaza, kuma nan ka yi takabburanci, sai Allah ya ba su nasara a kanka. Amma bar su ga Allah kawai. Shikenan.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, malam, na kasance mai yin sallar isha'i da tarawih tare da liman, amma shafa'i da wuturi ina bari sai na je gida in yi. Shin wannan ya halitta ma?
Bai halitta ba.
Na'am.
Ya zama na ji wani malami yana wannan magana, na saurare shi da kyau, na ji hujjojin shi.
Na'am.
Ɗazu ɗazun yake cewa babban kuskure ne wannan. Daga cikin hujjojin da ya kawo akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya kasance tare da liman har sai da liman ya tahe shi, kina aka gama sallah kwata kwata, kamar ya kiyamul lail ne duka baki. Hadisin akwai shi.
Na'am.
Da ni da farko da ya ce haka nan sai na ga kai, to wace hujja take gare shi wannan? Kamar mutane su ta su yi shafa'in su da wuturi cikin gida cikin dare su yi abin. Sai ka wannan hadisin sai na ga haka nan ne. Duk mutumin da ya sallaci sallar isha'i tare da liman har liman ya tahe shi, sannan aka yi sallar asham kenan, har liman ya tahe shi, to bai da bambanci da wanda ya sallaci kiyamul laili tun bayan sallar isha'i har lokacin da alfajir ya kullu. Hadisin kuma ingantacce ne kuma. Ya ce kuskure ne babba ya kasance mutum ka zo an sallaci sallar isha'i ka tashi ka tahe ka. Liman ya tafi gida? A'a. Ya fito daga masallaci? A'a. To ba ka da wannan ladan. Ko kuma an gama shafa'i da wuturi, an gama asham, za a yi shafa'i da wuturi, sai ka ce to mu mun tafi gida, gida za mu yin ta. To me yasa baka tsaya kai shi ita asham din ba gida ba?
Na'am.
Ba nafila wacce bai ta ba. To me yasa baka yi ta ka zo masallaci kai ta? Kenan ka tsaya kai shafa'inka da wuturinka ka samu wannan lada. Can gida in ka je da abin da za ka yi sai kai.
Na'am.
Ba wanda zai hana ka.
Na'am, tambaya ta ƙarshe ke cewa malam, shin ya halitta in ba da kyautar ɗiyata ba da sadaki ba ga wani ɗalibi na ko kuma ɗan uwana?
Bai halatta ka ba da ɗiya sadaka ba, tunda dai annabi bai ba da ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib ƙalƙashin rena annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Amma da ya tashi bashi ɗaya shi ta cikin shi, sai da ya ba da sadaki. Ya ce ma annabi ba da komi, ba da kodala. Ya ce ba akwai sirken ka na yaƙi ba, rigar ka ta sirke ta yaƙi? Ya ce ya akwai ta. Ce to ba ta ita. To kaga in akwai wanda za a yahi ma ya kai wanga. Shi ɗaliban annabi ne, shi ɗan uwan annabi ne, shi jina annabi ne, baban.